Shekara ɗaya da rabi kenan da sace 'yan matan 'yan makarantar kwalejin tarayya ta Yawuri, kuma har yanzu akwai sauran 'yan mata da suka rage a hannun 'yan fashin daji, waɗanda a cikinsu ma wasu sun haihu baya ga waɗanda 'yan bindigar suka ce sun aurar. A halin yanzu wasu masu ruwa da tsaki da haɗin gwiwar iyayen yaran sun fara wata fafutuka don kanin wato an kubatar da sauran yaran. Wannan lamari dai na daɗa jan hankula game da gazawar gwamnatin tarayya da ta jihar Kebbi, waɗanda aka damƙa musu amanar yaran da suka fita neman ilimi amma rayuwarsu ta ɓalɓalce a hannun 'yan fashin. Tsohon gwamnan mulkin soja na jihar Kaduna, Kanal Abubakar Ɗangiwa Umar mai ritaya, na cin waɗannan masu ruwa da tsaki da suka ce za su yi duk abin da za su iya don ganin sun kuɓutar da 'yan matan. Akan haka ne na tuntuɓe shi domin samun ƙarin bayani.
Ina so in tuna wa jama'a cewa kamar shekara ɗaya da rabi da ta wuce, wasu 'yan bindiga suka shigo kwalejin 'yan mata ta federal government a Yawuri, suka ɗauke yara kamar 94 aka ce. Maganar da muke a yau, saura kamar guda 11 suka rage a hannunsu.
To waɗannan 11 kamar wani hali ake ciki game da su?
Kamar da yadda kika sani, waɗancan da aka sake kamar 83, yawancinsu sai da aka biya kuɗi aka sake su. Wasu kuma ganin rashin lafiyar su, su 'yan bindiga ɗin suka sake su. To amma abin da ya faru yanzu shine cewa 11 ɗin nan da suka rage, wanda ake magana da shi kamar shi Dogo Gide ɗin, shugaban su waɗannan 'yan bindiga, ya ce ya aurar da su, kuma cikinsu shi har ya auri ɗaya.
To yanzu ku me kuke yi akan hakan?
To mu kamar wata ɗaya da ya wuce mun buga ga jaridu, mun yi magana da gidajen rediyo, talabijin cewa don Allah muna neman taimakon jama'a. Don shi Dogo Gide daga baya yanzu an ce su uwayen sun ce uwarsa ta sa baki cewa don Allah don Allah bai saki 'yan yaran nan. Ya ce to shi bai sake su, amma da yake ya kashe kuɗi akan wannan abu da aka yi, saboda haka yanzu sai an biya shi miliyan 100. To shi yasa muka yarda da cewa ɗin don Allah ya ƙoƙari a yi magana da jama'a a tara wannan miliyan 100 ɗin, a kuma roƙi shi Dogo Gide ya ji tausayin uwayen nan, ya ji tausayin mu, ya saki yaran nan.
Kamar wata gidauniya kuka kafa ne na tara wannan kuɗi, ko kuma su iyayen yaran ne suke fafutukar ganin yadda za su tara kuɗin?
Su uwayen yaran ne suka wakilta wani, aka buɗe account kamar wata ɗaya da ya wuce. To magana da muke yau, a cikin miliyan 100 da ake nema yanzu an samu miliyan 13,600.
To kamar su ɓangaren hukumomi fa, tunda an ce shi ɗan bindigan ya nemi har kuɗin fansa?
Hukumomi yanzu kamar yanzu za su ce za su iya za su kwato su, to amma ya aka je wani operation yanzu ya za a kwato yaran nan ba da an kashe su ba? Saboda haka su hukumomi din an yarda da cewa din a yi ƙoƙari a tara masa wannan kuɗi din.
Kamar ku yanzu kun sawa kanku kamar wani wa'adi ne cewa nan da kwana kaza ko sati kuna son ku ga cewa waɗannan yara sun koma hannun iyayensu?
Ai babu wani abu da muka samu, dai muna roƙon jama'a kowa ya ƙoƙari, particularly masu hannu da shuni, don in kika gani Umaima, irin sharholiyar da ake da kuɗi, yan kalilan ke da kuɗi yau. Ya wasu sun taimaka quite okay, amma dai muna ƙara roƙon jama'a har dai masu hannu da shuni, don Allah don Annabi su yi ƙoƙari a tara kuɗi. Ba wani lokaci da aka sa sai ran da muka tara waɗannan kuɗi da, amma dai kamar yadda kika sani, tun da yaran nan suna daji, abin tashin hankali ne ga uwaye. Uwaye yanzu wajen guda uku sun rasu saboda wannan baƙin ciki da suke ciki.
Shi ɗan bindigan bai baku wani wa'adi ba kenan, kamar ya baku dama duk sanda kuka tara kuɗin kuka bashi zai saki yaran?
An gaya mana cewa in yau aka cika masa waɗannan kuɗi to insha Allah zai sake su.
Kanal Abubakar Ɗangiwa Umar mai ritaya kenan. To har wa yau ana
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.